Idan wannan layi ne harkar cin abincin ku, ku canza sana'a. Wannan ba sana'a ba ce. Da haka ina jin su suna rantsewa da girman Allah, shugaban ƙasa ya yi sainin, ya sa hannu a kan shari'ar Abba da Gawuna, Gawuna za a ba.
Amma fa an ce su suke da sama fa.
Suna rantsuwa Ina zuwa. Suna rantsuwa da girman Allah da ya halicce su. Ba sa cewa fan Allah yadda, da yaransu da ya manyansu duk haka suke. Suna cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, yau juma'a nan yau za a ba Gawuna. Abin da ya tayar min da hankali kenan. Gashi yau din juma'a, yau ba a shari'a ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ni babban Alhaji Sagagi, babban mataimaki ga gwamnan jihar Kano akan kafafen yaɗa labarai, ina taya mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf murnar cika shekara 61 a duniya. Jama'ar jihar Kano suna taya ka murna baki ɗaya. Kun zaɓi ɗan halak, kun fito kun sha rana, kun zaɓi Abba Kabir Yusuf, kuma ya cika shekara 61 a duniya. Allah ya sake tabbatar da amfaninta a wannan jiha tamu. Muna yi wa mai girma shugaban ƙasa godiya da taya gwamnanmu murna na ya cika shekara 61. Muna sake wa mai girma shugaban ƙasa Tinubu godiya da yaban Abba Kabir Yusuf da jajircewa da ya ce yana yi, da kuma tarihi da ya ce gwamnan Kano ya ɗauko tun yana wanda aka bawa PA, ya zo ya hau mataki daban-daban har ya zama gwamnan jihar Kano. Ya ce yana yaba masa da irin haƙuri da jajircewa da gwamnan Kano yake yi.
Kana so ka ce shi ma ya yaba da aikinsa da yake gudanar?
Ƙwarai ko, wannan shugaban ƙasa da ya yaba da irin abubuwan da Abba Kabir Yusuf yake da ayyukansa, shi ma muna gode masa. Ya tabbatar Abba Kabir Yusuf shi ne daidai da za su iya tafiya da shi a wajen aiki a wannan jiha tamu mai albarka. Kuma muna gode wa jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya ɗora mu akan wannan tafarki madaidaici na mu taimaki talaka, mu tsaya mu jajirce, mu yi kishi, mu taimaki al'ummar jihar Kano. Wannan hali ne na Kwankwaso, kuma hali shi muka ɗauka, kuma shi jagoranmu Abba Kabir Yusuf ya ɗauka. Muna maka fatan alheri. Kuma ina so in gaya wa wasu bayan Allah da na ji su a social media suna irin wayan nan, suna maganganu wanda maganganun sun tayar min da hankali. Babban abin da ya tayar min da hankali, da suke rantsuwa da girman Allah, suke rantsuwa da girman Allah, yau juma'a yau za a yanke hukuncin zaɓen Abba Kabir Yusuf. Kuma abin mamaki, To ai duk abin da ka ji kishin kishin ba ka da tabbas.
Ba ka ganin ko sun ji ishin ishin ne su ma?
Sun san gaibu ne? Ai sai su ce in Allah yarda. Sai suka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, yau juma'a za a yanke shari'a Abba Kabir Yusuf kuma za a ba Gawuna. Wannan abin ya tayar min da hankali. Ba kamar sun san gaibu, ba cewa Allah ya yarda. Wannan izgilanci kuke Ubangiji. Kuma wai waya suke yi fa, waya. Wannan yana yi wa wannan waya, wai wancan dan Kwankwasiya ne, wannan kuma dan Gandujiya ne. Wai har da aka kirawo ɗayan waya yake cewa me yasa kake yi min rikodin ne kana tura wa duniya? Sun fa sani wai mutanen jihar Kano za su rena hankali. Ku kuna mai da mutanen Kano ba san me suke ba, mutanen Kano suna mai da ku daƙiƙai. Wai kana yin voice kana tura wa duniya, yana yi to ya haƙuri, kuma sai aka sake voice ɗin, ya fa san ana yi. Idan wannan layi ne harkar cin abincin ku, ku canza sana'a. Wannan ba sana'a ba ce. Da haka ina jin su suna rantsewa da girman Allah, shugaban ƙasa ya yi sainin, ya sa hannu a kan shari'ar Abba da Gawuna, Gawuna za a ba.
Amma fa an ce su suke da sama fa.
Suna rantsuwa Ina zuwa. Suna rantsuwa da girman Allah da ya halicce su. Ba sa cewa fan Allah yarda, da yaransu da ya manyansu duk haka suke. Suna cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, yau juma'a nan yau za a ba Gawuna.
Abin da ya tayar min da hankali kenan. Gashi yau ɗin Juma'a, yau ba a shari'a ba, kuma kun fito kuna gaya wa al'umma, wai ɗayan ma yana nuna shi ɗan Kwankwasiya ne, yana cewa wai gwamnan Kano, wai suna taro a Gamma House, wai gwamnan Kano wani ya zo ya masa raɗa, wai gwamnan Kano yana kuka. Gaskiya ina ba da shawara jami'an tsaro su kama waɗannan, su je su kai su gidan mahaukata, likitoci su duba ƙwaƙwalwarsu, saboda irin waɗannan abubuwan da suke yi ba irin abu ne na hankali ba. Ko banda wannan, wai sai yake cewa idan Gawuna ya zo, billahi azimu Gawuna ne zai zo. Yana cewa fa, yana kuma rantsuwa billahi azimu Gawuna za a bawa. Da haka ni in Gawuna ya zo, ni na koma, zan koma jikin Gawuna in bar Kwankwasiya. Kin ga ba kishin jama'a yake ba, ba kishin al'umma yake ba, kishin kansa yake yi. Kuma idan ka tafi ka je ka duba yadda yake da rayuwarsa, sai ka ga ba mamaki bai taimaka wa talaka ba, bai taimaka wa 'yan uwansa ba ma, kuma ba shi da niyyar, ba shi da zuciyar, ba shi da kishin ya taimaki al'umma.
Amma babban
Saboda idan da ka taki ji, idan mutum yana da kishin ya taimaki al'ummar jihar Kano, ba zai dinga irin waɗannan abubuwan ba. Amma sun ɗauka wannan wayar da suke yi, wai wannan ya bugo wannan, wannan ya bugo wannan. Jama'ar jihar Kano wayayyu ne.
Baka ganin har yanzu ana kotu kuma shari'a mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba.
Wallahi To shi kenan, gashi kin zo kan maganar da nake yi. Mace mai ciki ba san abin da za ta haifa ba. To shine babu wanda ya san gaibu sai Allah. Me isa sun san mace mai ciki din ce ba a san me za ta haifa ba, suka ce sun rantse da Allah da ya halicce su ga wanda za a ba?
Amma sun ce suke da sama ai.
Ba magana a to mu kuma muke da Allah. Ya zaki da wannan? Ai magana ce guda ɗaya ina so in gaya miki, Hajiya Maryam, daga ƙinta sai ɓata. Yanzu yanzun nan fa za ki shirya abu, za ki ce abu gashi yanzu yanzun nan ga abin da zai faru, a cikin sakan ɗaya Ubangiji ya canja shi. Shi yake canja komai, shi yake ba da mulki ga wanda ya so, shi yake karɓa ga wanda ya so. Idan suka je suka gama abin nasu ma, a cikin sakan ɗaya sai Ubangiji sai ya canja. Wane ne ya taɓa zaton wannan alƙalai da aka yi shari'ar nan ta biyu ta Abba Kabiru Yusuf ɗin da Gawuna, wa ya taɓa zaton wannan rubutun da suka yi zai fito? Ba wanda ya taɓa zato. Sun gama tsara takardun su,
Amma an ce kuskure aka yi, kuma an ce ku dawo da shi.
To shi kenan, kin zo kan gaɓar da ake so. Ba su taɓa zaton wannan abin zai fita ba, ba su taɓa da sun san wannan abin zai fita da ba su yi ba. To Allah kenan, sun zauna a ɗaki, sun zauna isu isu, sun gama duk abin da za su, sun fito da takardar, suka kasa ganin wannan. Ubangiji sai bayyana wa al'umma, sai suka gani. Wai yasa muke gaya al'umma ba wanda ya san gobe sai Allah. Da haka wannan rantsuwa da kuke fitowa kafafen sadarwa kuna yi, ina mai baku shawara ku daina. Ina mai baku shawara ku nemi sana'a. In wannan propaganda aka sa ku domin ku dinga yi ana biyan ku, to ku canja sana'a, ba sana'a ba ce. Duk sana'a da zaka zo ka rantse da girman Allah, kai da baka san gaibu ba, ka ce wallahi abu ne zai faru gobe ko jibi, to ka halaka. Ko ka tubar wa Allah, Allah ba zai karɓi tubanka ba, saboda izgilanci kai Ubangiji. Da haka ina so masu irin wannan wayar wacce suke a social media, ina ba su shawara da su daina. In abu za ka faɗa, an ka faɗa maka ce in Allah yarda, amma ka dinga rantsuwa ba za ka ce in Allah yarda ba, yadda ka san kai kake bayarwa, kai kake kwacewa da izgilanci. Mutanen jihar Kano masu ilimi ne, mutanen jihar Kano wayayyu ne, mutanen jihar Kano masu aƙida ne, mutanen jihar Kano sun san daidai. Da haka waɗannan maganganu da kuke faɗa, jin ku kawai suke, suna kallon ku, suna ɗaukan ku shashashu. Haka na ba ku shawara waɗannan maganganu da ku daina su. Idan kuma kun ci gaba, to duk mutumin da zai zo ya ce ya san gobe, to zai haɗu da Ubangiji ranar da za ta zo, wanda Ubangiji ne shi ke ikonsa, kuma shi yake yarjewa, kuma shi yake yi, kuma shi yake hanawa.